Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Shugabannin ƙasashen Turai tara da wato da suka hada tekun Mediterranean sun gudanar da zaman taron sa jiya a tsibirin Malta na ƙasar Italiya domin magance matsalar kwararar bakin haure. A cikin wannan makon Majalisar Ɗinkin Duniya za ta aika da tawagar wato jinƙai a na wato Nagorno-Karabakh irin ta farko a cikin shekaru 30 da suka gabata. Ƙasar Amurka ta buƙaci Sabiya da ta janye sojojinta daga kan iyakarta da Kosovo. A yayin da ƙasar Burkina Faso ta ce batun tsaro ne a gabanta ba zaɓe ba, kamar yadda shugaban ƙasar wato Captain Ibrahim Traore ya sanar a jiya. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Shugabannin ƙasashe tara da ke gabar tekun Mediterranean mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi wata ganawa da juna a jiya Juma'a a tsibirin Malta na ƙasar Italiya domin bayyana aniyarsu, musamman dangane da kwararar wato baki. Sun bayyana aniyarsu ta yin aiki tare, kamar yadda uwar gida Giorgia Meloni, shugabar gwamnatin ƙasar Italiya, ta sanar, wacce kuma ta kada wato ta kada ƙararrawar gabatar da wasu sababbin alamun taka tsantsan dangane da ayyukan da ƙungiyoyin da ke zaman kansu ko kuma masu ceton bakin haure ke takawa. A cikin wannan makon ne Majalisar Ɗinkin Duniya za ta aika da tawagar a yankin Nagorno-Karabakh domin nazarin bukatun jin kai na farko, kamar yadda kakakin na Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric wato Dujarric ya sanar a ranar Juma'a, inda ya ƙara da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta samu damar shiga yankin na Nagorno-Karabakh kenan irinsa na farko a cikin shekaru 30 da suka gabata. Ƙasar Amurka ta buƙaci ƙasar Sabiya da ta janye sojojinta daga kan wato da ta tsiba a kan iyakar ƙasar Kosovo, kamar yadda kakakin fadar shugaban ƙasar ta Amurka ya sanar a ranar Juma'a. Ya ce sun lura da cewa sojoji masu yawa da kayayyakin aiki da ƙasar Sabiya wato daga ƙasar Sabiya ta jibge a bakin kan iyakar Kosovo, tare da giggirka manyan tankokin atilari da makaman yaƙi iri daban-daban mara misaltuwa, makaman atilari da kuma wato wanda ya sa shugaban ƙasar ta Amurka ta nuna damuwarta tare da neman ba tare da ɓata lokaci ba Sabiya ta janye waɗannan wato makamai.
RFI.
Babu shakka zaɓen 'yan majalisun dokoki da aka gaggauta a ƙasar Slovaki a yau Asabar 30 ga watan Satumba zai iya kai tsohon firaministan ƙasa Robert Fico a kan nasara. Shi dai wannan zaɓe na gudana ne a kan idanun ƙasashen Turai 27, domin zai iya maido da tada jijiyoyin waya a fagen siyasar Tarayyar Turai idan ya maido da tsohon firaministan kan mulki, bayan da ya bayyana aniyarsa na sake maido da shirinsa da a baya ya saka ciwon kai a tsakankanin ƙasar da kuma ƙasashe mambobin ƙungiyar ta Tarayyar Turai. An zargi wani mutum da hannu a wajen kashe shahararren mawaƙin gambarar Turawan na rap da aka ɗan ƙasar Amurka Tupac Shakur da aka aikata a shekarar 1996. Kisan gillar da a kullum ke ci gaba da ɗaukar hankula masu sha'awar waƙoƙinsa, kamar yadda wani mai shigar da ƙara ya sanar a jiya Juma'a a gaban wani alƙali na Las Vegas a ƙasar Amurka. Mutumin da aka kama shine wato Keffe D Davis, wani tsohon mamba a ƙungiyar tsageru wanda tun da daɗewa ya taɓa cewa yana cikin motar da aka yi harbi da ya sanadiyar mutuwar shahararren mawaƙin a cikinsa. An gudanar da zaɓe a ko kuma zan iya cewa gudanar da zaɓe a ƙasar Burkina Faso ba shi ba ne muhimmi. Muhimmin abu shine yin wato yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska a kuma samar da tsaro a ciki, kamar yadda shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya sanar a wata tattaunawa ta tashar talabijin ɗin ƙasar a jiya. Babban abin mai muhimmanci shine tabbatar da tsaro, ko kuma in ce wato tabbatar da tsaro a ko'ina cikin faɗin ƙasar Burkina Faso da ke fama da tashe-tashen hankulan ƙungiyoyin da ke tada jijiyoyin waya da sunan jihadi, ba wai gudanar da zaɓe ba, kamar yadda shugaban ya tabbatar.
A baya dai an yi niyyar gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa da sauran zaɓuɓɓuka a majalisar dokoki wato a ƙasar ta Burkina Faso a cikin shekara mai zuwa ta 2024. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da shirin ya tsakuro a wannan karan akwai yunkurin juyin mulkin da aka so yi wa gwamnatin sojin Burkina Faso. A Libya kuwa gidauniyar sake gina garin Darna aka kaddamar bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta halaka mutane sama da 11,000. Shirin zai kuma leƙa Iraki da Pakistan inda rayukan mutane sama da 150 suka salwanta sakamakon tashin gobara da kuma harin kunar bakin wake. A farkon makon da ya kare, gwamnatin sojojin da ke mulkin Burkina Faso ta sanar da daƙile yunkurin yi mata juyin mulki da nufin hamɓarar da Kaftin Ibrahim Traore kusan shekara guda bayan da ya karɓi ragamar mulkin ƙasar a wani juyin mulki da ya jagoranta. Ga rahoton Kamisale.
Wata sanarwa da Burkina Faso ta raba wa manema labarai ta ce a ranar 26 ga wannan wata na Satumba da muke ciki ne wasu sojoji da ke sashin tattara bayanan sirri na ƙasar suka yi yunkurin juyin mulki, amma aka yi nasarar daƙile shi. Sanarwar wata kuma aka karanta ta kai tsaye a gidan talabijin ɗin ƙasar ta ce kuma tuni aka kame sojojin da suka yi yunkurin juyin mulkin tare da masu taimaka musu. Sanarwar ta ce manufar masu juyin mulkin shine jefa Burkina Faso a cikin tashin hankali, ƙari akan matsalolin tsaron da suka dabaibaye ta. Yunkurin juyin mulkin da ya zo ne ƙasa da kwanaki 5 gabanin cika shekara guda da juyin mulkin da ya kai Ibrahim Traore da samun jagorancin ƙasar, wanda ya gudana a ranar 30 ga watan Satumbar shekarar da ta gabata. Juyin mulkin da Ibrahim Traore ya yi shine na biyu a Burkina Faso a cikin watanni 8 a bara, wanda ya hamɓarar da kujerar Paul Henri Sandaogo Damiba, wanda ya wa gwamnatin Roch Kabore juyin mulki sakamakon taɓarɓarewar tsaro da ayyukan ta'addanci.
To a kamar ma dai batun juyin mulkin ne ya ɓulla bayan da aka shafe kwanaki ana yaɗa jita-jitar cewa an kifar da gwamnatin shugaba Paul Biya da kuma yunkurin yi masa juyin mulki. Wannan ce ta sa gwamnatin ƙasar amfani da kakkausan harshe wajen yin gargaɗi ga duk waɗanda suke yada labarin da ta kira maras tushe, kamar yadda kakakin gwamnatin Kamarun Reni Emmanuel Sadi ya bayyana.
Nous avons tenu non pas à mettre en garde, mais à appeler l'attention de certains de nos.
Ba wai muna gargaɗi ba ne, amma yana da kyau mu tunatar da mutane cewa su kiyaye a game da yada irin wannan hasashe da sam ba zai taimaka domin ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da kuma 'yancin da demokradiyya ta baiwa al'ummar wannan ƙasa ba. Kamaru ƙasa ce ta demokradiyya inda jama'a ke rayuwa a cikin 'yanci da walwala. Ya kamata jama'a su sani cewa a wannan ƙasa dokoki sun yi bayani filla-filla a game da yadda mutum zai iya riƙe madafan iko ba tare da yin amfani da ƙarfi ba. Tsawon shekarun da suka gabata a Kamaru, mun amince mun rungumi tsarin dimokuraɗiyya, kuma wannan nema ke ƙara baiwa jama'a damar faɗin albarkacin bakunansu tare da yaɗuwar kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu da kuma na gwamnati, inda jama'a ke da damar bayyana ra'ayoyinsu a cikin 'yanci a waɗannan kafafe.
Liberté de ton de nos médias.
A ranar Larabar da ta gabata, jakadan Faransa Sylvain Itte da jamhuriyar Nijar ta kora ya koma gida bayan nuna turjiyar kusan watanni 2 da gwamnatinsa ta yi. Cikin zantawarsa ta farko da manema labarai bayan isarsa Paris, jakadan ya bayyana halin da ya tsinci kansa a hannun sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar.
L'objectif était de me faire craquer et donc de me faire
Manufarsu ita ce ta gayyara ni don na fice daga ƙasar cikin gaggawa. Kamfanonin Nijar da ke kawo mana kayan abinci da sauransu duk sun janye ɗaya bayan ɗaya saboda an hana su, har ma ana musu barazana. Wannan babbar matsala ce ta cikin gida, saboda al'amari ne tsakanin 'yan Nijar. Shugaban da ya yanke shawarar yaƙi da cin hanci da rashawa, sai wasu janar-janar da ba sa son wannan yaƙi da cin hanci suka yi ƙoƙarin ganin bayansa.
Que cette lutte contre la corruption aille jusqu'à son terme.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda a makon da ya kare gamayyar ƙungiyoyin kwadagon ƙasar suka yi shelar cewa babu makawa za su fara yajin aiki a faɗin ƙasar daga ranar 3 ga watan Oktoba, bayan da aka gaza samun jituwa tsakaninsu da gwamnati a game da yadda za a tunkari warware tsadar rayuwa tun bayan da ta janye tallafin man fetur. Kan haka ne manazarta a ƙasar kamar Alhaji Sula Ammaniyari da ke jihar Katsina suka yi tsokacin cewa a maimakon mayar da hankali akan ma'aikata kawai ta hanyar ƙara musu albashi, ya zama wajibi gwamnatin Najeriya ta bullo da sabbin tsare-tsaren sassautawa sauran 'yan ƙasar tsananin da suke fuskanta.
Ƙarin albashi ga ma'aikata ba shine mafita ba ga 'yan Najeriya. Domin yanzu idan Najeriya ta ƙara ma ma'aikaci kuɗi, ko da ₦10 za ta ƙara ma kowa ga albashin shi, to ta ƙara ma talakawan Najeriya matsala ta naira 500,000 ga zamantakewarsu. Don su 'yan kasuwa za su yi amfani da dama abin da aka ƙara ma ma'aikata, su ma su ƙara ɗaga kayan abinci da kayan masarufi da komi da komi yadda zai fi ƙarfin talaka ya saya.
Saboda haka a maimakon ƙarin albashin, ya kamata a tunkari wannan matsala domin su ma'aikata da ke faɗi tashi su ɗan mirmishe daga halin da ake ciki?
Ƙungiyar kwadago da sauran ƙungiyoyi da suka shiga mara mu ƙungiyar kwadago su yi tsaye tsayin daka ga gwamnatin Najeriya da masu hannu da shuni, lallai tsadar rayuwa ta dawo ƙasa warwas, mai ya dawo ƙasa, a tabbatar da dalar na an karya ta ta dawo ƙasa, tun da mun dage sai mun yi amfani da dala, to mu dage ta dawo ƙasa warwas. Wallahi ba sai an ƙara ma ma'aikaci kuɗi ba a Najeriya zai ji daɗi.
Waɗannan abubuwa biyu da ka ambata, wato a karya farashin mai, a karya darajar dala, ta yaya za a karya su?
Akwai hanyoyi da dama wanda aka ɗauko, gwamnati ta yi ka sanin yadda za ta yi, ta yi ni sani.
Lura da cewa wai an share shekaru da dama ana wannan yunkuri na karyawa, an zuba kuɗi, an ɗauki matakai iri-iri, amma kullum dala ƙara ƙarfi take, kuma farashin ma aka waye gari ma ya ruɓanya su uku a rana ɗaya.
Abdulkarim, wannan abu duk da ake yi ba ana yi bane don a taimaki 'yan Najeriya, da ana yi don a taimaki talakawan Najeriya ita gwamnati ta yi mu sanin yau gobe dala za ta kare, yau gobe kayan masarufi za su sauka, yau gobe mai zai koma yadda yake, kuma Najeriya tana da arzikin da za ta bi hanyoyin da za ta taimaki 'yan Najeriya da shi.
Idan na fahimce ka, irin matakan da ake ɗauka a yau ba su dace da matsalolin da ake fama da su ba a yau.
Ba su dace ba, don kowa na hidin abin da yake so ne a rubuce ba a bayyana ba. Wa'anda ke zuwa suna wannan sun tsara ne a rubuce, amma da za su shiga cikin talakawa su ga halin da suke ciki, su sun sa hanyar da za su maido wannan al'amari ya koma yau bisa tebur a warware shi, Najeriya ta koma matsayin ta yadda take da.
To har yanzu shirin namu zagaye duniya na Najeriya, inda gwamnatin Zamfara da ke arewacin ƙasar ta sanar da haramta haƙar ma'adanai a faɗin jihar baki ɗaya. Zamfara dai na daga cikin jihohin da ke fama da hararen ta'addanci, inda maharan ke samun mafaka a wuraren da ake haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba, musamman ma zinare. Wannan dai ba shine kuma karo na farko da gwamnati ke haramta haƙar ma'adanai a jihar ba, abin da ya sa mutane da dama suka fara korafin cewa sau nawa gwamnati za ta haramta haƙar ma'adanan taɓa rauniyar hanya. Nasiru Kura ɗan gwagwarmaya ne a Najeriya.
To, na farko dai wannan ba wani sabon abu ba ne, kamar inda kowa ya sani an wannan gwamnati ta jihar Zamfara kuma ita kanta gwamnati tarayya a baya duk sun sha maganar watan soke haƙar ma'adanai a jiha, wannan jiha ta Zamfara da sauran jihohi makusantan su irin su Niger da sauransu. Amma da me zaka ga in an yi abin sai zama kamar wata tatsuniya, saboda kuma ga dukkan rahotanni da muke samu ana faɗa ne amma ba a bin abin a ga an tabbatar an tsaye da yin haka. Hakikanin gaskiya babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati, sai dai gwamnatin dama ba ta sa ido ba abin take so ta yi ba.
To daga Zamfara a Najeriya sai kuma birnin Legas, inda a makon da ya gabata abokin aiki Abdulrahman Gambo Ahmad ya zaga wasu sassa domin kawo mana yadda musulmi suka gudanar da taron murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yadda dubban al'ummar musulmin Legas ke gudanar da gagarumin tattaki kenan domin tunawa da zagayowar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sarkin Hausawan Agege, mai martaba Alhaji Musa Muhammad Dogon Kadai, shi ne buɗe wannan taro na yau, yayin da Khalifa Sheikh Ahmad Tijjani Imam ya buƙaci al'ummar musulmai da su dunkule wuri guda albarkacin tunawa da wannan rana ta Maulidi.
Wani misali abun koyi, kowa ya fuskanci al'amarin, kowa ya mutunta kowa, kowa ya girmama kowa, mu so junanmu tsakani da Allah. Alƙur'ani ya ce, inna hazihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fattaqun. Ta gunki ma da masu bautar gunki, Allah ya ce kan mu raina su, kan mu zage su, dan kada su ma su ce su ma su zagi Ubangijinku.
Ismail Ibrahim na Yaya Taron dai ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da suka hada da Honorable Jibril Abdulkarim, ɗan majalisar wakilan Najeriya, wanda shi ma ya kira da a ci gaba da samun zaman lafiya tsakanin al'umma.
My greetings to our Sarki Hausawa. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Special greetings to our Imam. Allah ƙara lafiya. And the entire members of Majmu Al-Mahabba. Am I correct?
Abdulrahman Gambo Ahmad, Lagos, RFI Hausa.
Mahukuntan da ke iko da gabashin ƙasar Libya suka kafa gidauniyar tara kuɗaɗen tallafin da za a yi amfani da su wajen sake gina birnin Darna, wanda mummunar ambaliyar ruwa ta ragargaza, inda a nan ne kuma za a gudanar da taron kaddamar da shirin sake gina garin na ƙasa da ƙasa a ranar 10 ga watan Oktoba. Ga rahoton Usman Tunau.
Gwamnatin yankin gabashin Libya ta kaddamar da kafa gidauniyar neman sake gina Darma da sauran garuruwan da ambaliyar ruwa ta shafa da kuma taron da za a yi a watan Oktoba da ke tafe a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ƙofa a buɗe take ga kamfanonin wajen Libya da kuma sauran ƙasashe wajen halartar taron kaddamar da gidauniyar neman tallafi. Mahukunta na birnin Benghazi dai ba su yi ƙarin bayani ba akan hanyar da za su bi wajen samar da nasu kason kuɗaɗen da sake gina Darma da sauran garuruwan da ibtila'in ya shafa. Sai dai tuni majalisar yankin gabashin ƙasar ta Libya ta amince da ware dinari biliyan 10, kwatankwacin euro biliyan 1 da miliyan 900, domin fara aiwatar da katafaren aikin sake tayar da gine-ginen. Zuwa yanzu dai gwamnatin da ke iko da yammacin Libya mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ce komai ba kan shirye-shiryen abokiyar hamayyar da ke gabacin ƙasa. Haka zalika babu alamun da ke nuna za ta aiko da wakilinta zuwa taron da ke tafe a birnin Darma da mummunan ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita.
A Tanzania kuwa, bayanai ne suka nuna cewar gwamnati ta halaka tsuntsaye nau'in jambaki fiye da miliyan 5 domin hana su lalata gonakin shinkafa da suke yi wa barazana.
Hukumar da ke kula da filayen noma ta ƙasar wadda ta bayyana wannan mataki ta ce an yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen aikin kashe tsuntsayen a makon da ya gabata a yankin Manyara da ke arewacin ƙasar. Gwamnatin Tanzania ta ce fiye da hekta 400 na gonakin shinkafa ne ke fuskantar barazanar waɗannan tsuntsaye, daidai da tan miliyan 50 na shinkafar. Bisa al'ada dai tsuntsayen nau'in jambaki na yawo ne da yawa, kuma idan suka sauka a gona to kuwa ba za su bar komai ba sai karmami a wasu lokuta. Ƙasar Tanzania na cikin ƙasashen Afirka da ke fama da matsalar waɗannan tsuntsaye da ke fara illa a tsakanin watannin Satumba zuwa Oktoba. Shugaban hukumar da ke kula da filayen gona na ƙasar, Joseph Nduguru, ya ce an yi amfani da wani sinadari mai guba wajen fesa wa tsuntsayen ta sama tsawon kwanaki 4 kafin aka kammala kashe su baki ɗaya.
An gaishe da Rukayya Abba Kabara. A Sudan kuwa, kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ce ta ce tana ci gaba da tattara shaidu kan laifukan yaƙin da ake zargin an aikata a ƙasar, inda a yanzu haka ake ci gaba da gwabza kazamin rikici tun cikin watan Afrilun da ya gabata zuwa yau tsakanin sojojin gwamnatin ƙasar da kuma dakarar rundunar kai daukin gaggawa ta RSF da ta yi tawaye. Babban mai gabatar da kara na kotun ta ICC, Karim Asad Khan, ne ya bayyana haka yayin wata hira da kafar talabijin ta France 24.
What we clearly have jurisdiction for
Inda muke da ƙarfin ikon gudanar da bincike tare da hukunta masu laifuka a Sudan shine Darfur. Amma fa duk wanda ya taimaka ko ya tsara ko kuma ya yi tasiri wajen aikata laifukan yaƙi a Darfur ɗin, to fa ko suna Khartoum ko kuma wasu ƙasashen, su sani cewar za a iya tuhumarsu da aikata laifukan kai tsaye ko kuma waɗanda suka taimaka ta bayan fage wajen aikata su. Don haka babu wata ƙofa da zan rufe.
The commission of crime. So I'm not going to close any doors. People should realize the law.
Mutane su sani cewar ba lalle ba ne doka tafi ƙarfin kowa kamar yadda muke so, sai dai kuma hakan baya nufin dokokin ba su da amfani ko kuma ba za su yi aiki ba. Don haka akwai buƙatar haɗin gwiwa domin tattara ƙwararan hujjoji, kuma muna buƙatar gudunmuwar kowa, kamar ƙasashen da suke maƙwabtaka da Sudan ɗin, ƙasashen ƙungiyar EU, musamman Faransa, sai kuma Burtaniya da Amurka, domin gabatar da ƙwararan shaidu na da muhimmanci saboda kada abin da muke faɗa ya zama tamkar.
So that our words don't seem like lies.
To yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya, inda wata gobara da ta tashi a yankin Alhamdaniya a ƙasar Iraki ta yi sanadin mutuwar mutane fiye da 115, yayin da aka garzaya da wasu 200 asibiti sakamakon kuna ko kuma rashin numfashi sanadin turnikewar hayaƙi, kamar yadda za a ji a rahoton Rukayya Abba Kabara.
Rahotanni sun bayyana cewa wutar ta tashi ne a wani babban ɗakin taro inda ake gudanar da bikin aure, wanda aka ƙawata shi da wuta da ke ci balbal, yayin da kuma wasu ke wasa da wutar, abin da ya yi daidai da al'adun gargajiyar mutanen yankin. A nata ɓangaren, ma'aikatar lafiyar Iraki ta bakin kakakinta Saif Albadar ta shaidawa manema labarai cewa gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta ci gaba da bincike don gano wasu gawarwakin, inda kuma ake ci gaba da kulawa da waɗanda suka jikata. Shi kuwa da yake jawabi, shugaban hukumar farin kaya na ƙasar, Birgediya Janar Jaudat Abdulrahman, ya ce wutar ta tashi ne a sakamakon ganganci da kuma sakacin da aka yi da wutar wadda aka yi amfani da ita wajen ƙawata ɗakin taron. Bayanai sun nuna cewa wutar ta yi tsananin da ta rusa ɗakin taron, wanda ya faɗa kan mutanen da wuta ke cin jikinsu. Rahotannin baya-bayan nan sun gano cewa ango da amarya na cikin mutanen da suka tsira da rayukansu, sai dai ya zuwa yanzu suna kwance a asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai.
To a Pakistan ma dai hasarar rayukan aka samu, to sai dai sanadin ya bambanta, domin kuwa wani ɗan kunar bakin wake ne ya tarwatsa ɗamarar bam ɗin da ke jikinsa, inda ya kashe mutane 52, kamar yadda za a ji cikin rahoton Azima Bashir Aminu.
Majiyoyin labarai daga yankin na Balochistan sun tabbatar da ƙaruwar alkalima a harin tare da jikkata mutane akalla 80, ciki har da waɗanda ke cikin mawuyacin hali a yanzu haka. Karamin ministan lardin na Balochistan, Zubair Jamali, ya tabbatar da cewa harin ya ritsa da tarin mutane, ciki har da ƙananan yara da ke shagalin bikin tunawa da ranar zagayowar haihuwar fiyayyen halitta Annabin Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan ƙunar bakin waken ya yi ɗamarar bam tare da shiga cikin dandazon mutanen da ke halartar taron maulidin, inda ya tayar da bam ɗin gab da motar babban sufurtandan 'yan sandan yankin. Har zuwa yanzu dai babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin harin na yau Juma'a, sai dai ƙungiyar IS ta yi ƙaurin suna wajen kai makamantan hare-haren, yayin da cikin gaggawa ƙungiyar TTP ta nesanta kanta da harin. Ko a watan Yulin da ya gabata sai da wani harin ta'addanci ya halaka sojojin Pakistan 12 a lardin na Balochistan.
To daga batun kunar bakin wake sai kuma na 'yanci rani da ke ci gaba da hankoran tsallaka ruwa zuwa Turai, waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin bace kuma suka rasa rayukansu a teku ya ninka har sau uku a wannan shekara.
Rahoton da hukumar ta UNHCR ta fitar ta ce daga watan Janairun shekarar nan zuwa ranar 24 ga watan Satumban da muke ciki, adadin 'yanci ranin da yawansu ya kai 2,500 ne ko dai suka mutu ko